أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka. Me suna masallacin? Ma'aqil ibn Yasar. Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki. Na biyu, kuna ji na? Na yi farin ciki da Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da ku a wannan haɗuwa da muka yi dangane da abin da ya shafi daura ko munakasha ko tattaunawa dangane da abin da ya shafi matsaloli na mata da kuma matsaloli na yara. Fatan da muke, Allah ya sa albarka a ciki. Ina gode ma Allah da ya sanya wannan darasi ya tsinko da shi cikin garin nan. Dama ni babban burina da tanadina kullum irin wannan taro a Lagos nake so in yi shi, saboda Yarbawa suna da abu guda uku: suna yin abin da gaske, kuma duk abin da ka karantar da su kafin ka je ka dawo da ka same shi. Sannan kuma suna ƙoƙari wajen cire kuɗi su je su sayi abin da ka ba su shawara, kuma su ma har su dinga taimakawa mata 'yan uwansu. To mu gaskiya muna da matsala, ba ma iyawa. Na yi murna da farin ciki da aka samu haɗin kai na wasu daga ciki. Malam Usman ya tafi, Alhaji Birin gashi a nan. Fatan da nake shi ne da su Rabiu, zuwan su nan wajen zai taimaka wajen duk wani abin da aka faɗa wanda ba ku san shi ba, to su a cikin gari suke, kuma mun yadda da aƙidarsu, mun yadda da tafiyarsu, muna tunanin insha Allahu aka je ne ma ba da a rasa ba. Kar ku mance, dalilin haɗuwanmu akan wannan daura ko samina sanadin auren Malam Salisu da amaryarsa wanda aka yi shekaran jiya. Ba muna fatan wannan aure Allah ya sa albarka. Fitintunin da suke ciki muna roƙon Allah ya kare. Amma ni abin da nake so nan gaba in za mu sake yi, ina ba da shawara mu nemo mata ɓangare guda uku. Dattijai da suka fi ku shekaru a nemo su, saboda so da dama wani lokacin suna da tasiri akan magana akan jika. Sannan na biyu, ire-irenku waɗanda suke iyaye ne, wasu kuma sun fara jikoki, kuma kuna da tasiri wajen waɗanda kuke karantar da su da kuma ba su shawara. Sannan bayan nan, wasu kuma a cikinku an samu wata tana da ‘yar uwa ko ƙanwa ta shekara 5 ko 7 bata samu miji ba, duk masu magani ta bi, ta rasa inda za ta yi har ta haƙura ta tsaya ta koma ga Allah. To sauraron irin wannan zai taimaka mata wajen wayewa. Akwai likitocin asibiti, akwai nas nas waɗanda su ma suna da interest akan waɗannan matsaloli. Akwai wata mata ana ce mata Rebecca, baturiya ce, tun daga Cyprus take bugo min waya. Akwai wata 'yar Nijar, amma ita ubanta bature ne, an haife ta a Nijar, amma tana jin Hausa kamar jakin Kano. Ita ma baturiya ne, tana New York, a New York City take. Tana yawan mun waya, amma na tambaye ta a ina ta samu labarin da'awan, ta ce hanya biyu, Manara TV da kuma kan YouTube. Ta ce yawanci a YouTube in tana neman malaman sunna tana samu a YouTube. Irin waɗannan abubuwan muna roƙon Allah ya sa albarka, kuma Allah ya sa mata su wakilce ku. ‘Yan mata da suke jami'o'i, samun wannan darasi yana da muhimmanci a wajensu, domin zai taimaka musu wajen gane matsalar da suke ciki. Yanzu akwai matsala ɗaya da take tsakanin makarantun boko na yara. Wata yarinyan tun tana budurwa take da matsalar, har ta zo ta yi aure tana da matsalar, an yi aljanin ba a dace ba, an yi asibiti, ƙarshe matsalan shaye-shayen magunguna har ya zo ya taɓa mata ƙoda. Kuma sau da dama za ku ga yarinya budurwa auren farin an je antenatal wajen dukkan general check-up sai a samu tana da positive hepatitis B. A Bauchi wata yarinya ta rasu, Ubangiji Allah ya gafarta mata. Mahaifinta yana gaya mun, makocina ne, muna ce masa dakta, yace mun, "Malam, sai yanzu na gane cewa ‘yata ba komai ya kashe ta ba, ciwon hanta, hantar ta ne taɓu, saboda an ɗora ta akan magunguna da yawa akan ciwo, kuma ba ciwon yake damunta ba." Allah ya gafarta mata. To abubuwan da nake so mu yi magana abubuwa ne kamar haka. Ina so za mu yi magana akan masu mas, za mu yi magana akan umum na ciwon.
Sannan kuma sai mu zo mu magana akan masul jinnil ashiq da kuma ghair ashiq. Idan an ce masul jinnil ashiq, ya fi samun mata. Akwai kuma masul jinnil, akwai ashiqa, akwai ashiq. Ashiqa wadda take damun wa kenan? Ashiq wanda yake damun mene? Akwai muzakkar, akwai mene? Mu'annas. Wanne ne mu'annas? Masul jinn. Wanne ne muzakkar? Masul jinn bil madda ko ashiq ko? Tayyib. Wannan shine wanda yake alaka da maza. Wannan cutar ina so mu tantance ƙarƙashin littafi guda biyu. Littafi na farko akwai littafin babban malamin Maraddul Mubin ala Bid'ul Mu'alijin wa As'ilatul Ha'idin fi Majalil Mass was Sihr wa Alaqat bayna at-Tibb wad Din. Sunan malamin Dr. Abdul Naim. Huwa hayyan ma mayyit ya shaykh. Yana raye bai mutu ba. Kuma alhamdulillah yanzu haka yana nan yana rayuwa a cikin Jazair. Shi yake limanci a wata masallaci ana ce mata Masjidil Quba a nan cikin garin Algiers, a wata anguwa wanda ake ce ma anguwan Imarat. Wannan malami Allah ya masa albarka, Allah ya albarkaci rayuwarsa. Malami ne da ya yi ƙoƙari sosai da sosai akan abin da ya shafi rubutu tare da bada fatwa. Wato bambancin Balarabe da baki shine, shi Balarabe yana da wadata, zai iya zama kuma ƴan uwansa Laraba za su iya ɗaukan nauyi, amma ban da baƙin fata. In ga baƙin fata ya ɗauki nauyin malami, in ɗan boko ne malamin tsubbu ne. Haka ne? In kuma kaga an ɗauki nauyin malami, jama'a suna taruwa a gabansa a Najeriya ana wa'azi, ɗayan biyu, ko yana zagi shugabanni ko yana kafurta su, ko kuma yana faɗan abin da zai ɗaga wa mutane hankali. Shine shi baƙin fata ɗan Najeriya, malamin da ya burge a wajensa shine wanda yake caccakan shugaba, a tsine musu, a la'ance su, a kore su a musulunci, a rufe ƙofa. Allah baya rufe ƙofa ya sa kwaɗo, kuma ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala la taqnatu inna Allaha wa yaghfiru liman yasha. Saboda haka ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Ku tuna hadisin nan mana cikin Muslim, wani ruwaya Bukhari, yana Riyadus Salihin. Mutum ne matsayinsa ɗan ta'adda ne na ƙarshe, ya kashe mutum 90 da nawa? Kawai sai sha'awan ya tuba. Sai je wajen wani malami, irin malaman da ake son sa a Najeriya masu kafirta, ya ce ake ɗan wuta ne, kawai ka jira lokaci. Yace to me zai hana cika 100 mana? Kawai sai kashe shi. Ya je sai ya samu malami asalin na sunna, shi ma wancan na sunna ne amma masu zafi. Sai ce ai ba shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Na farko annadamu Allah ya'uda fi ma baqi alaihi min umrihi. Nadama. Wa iza fa'alu aw zalamu fastaghfiru wa man yaghfiru dhunuba. Ubangiji madaukakin sarki ce bayinsa mutanen kirki in suka samu laifi ko sabo me suke yi? Sai su ambaci sunan Allah, shine istighfari. Sai Allah ya kalubalanci duniya ya ce wa man yaghfiru dhunuba, waye wanda bai gafartawa sai Allah. Saboda haka taƙaice bayan Allah ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Mutanen ƙasar Larabawa suna da daman da za su tsaya su ba wa mutane ilimi, amma mu Najeriya ba mu cika dacewa ba. Faɗan laifi na shugaba bisa uslubi ba laifi ba ne, wadda mu ma a baya mun yi, har sunan gwamnoni na kira. Amma kar ku mance shekaru yana iya samun mutum kuma ka fara karatun ka ya fara canzawa, ko ba haka ba? Ibrahim ka tashi, kana mana bacci, ka tashi ka fita. Ya kana dan agaji kana bacci? An gane? Da saboda haka malamin yana nan a raye bai mutu ba, yana karantarwa. To a cikin wannan littafin san yayi magana akan abin da ya shafi da kuma littafi na Manhajul Qur'an. Ku rubuta littafin Manhajul. Wannan littafi yana da matuƙar amfani akan abin da ya shafi matsala na bambanci tsakanin ashiq da ashiqa. Manhajul mene?
Sannan na uku, ku rubuta littafi Addu'a min alkitabi was sunnati wa ilayhi al-ilaj bir ruqa ash-shar'iyya. Addu'a, ha? Addu'a maza? Wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci, Qayyim jiddan, ƙaramin littafi ne. Menene ake cewa masul jinn al-ashiq? Menene ma'anan ashiq? Ma'ana aljanin da an samu kalmar ashiq daga soyayya ne. Kuna ji? Mana duk aljanin da zai gama ce kulla alaka tsakaninsa da ita, wannan shi ake cewa ashiq. To amma kafin mu je akan matsala na ashiq, nawa ne rarrabuwan shafan aljani kafin mu je kan ashiq? Ya sau kala nawa? Na farko, masul jinn mene? Masul jin, masul jin, masul jin. Ba za ki taɓa hukunci akan matsalar jinyan aljani ba sai kin tantance wannan nau'in cutar aljanin wani iri ne a tare da shi. Akwai mata ko marar lafiyar da Alhaji Ibrahim kun sha ganin su, za a zo da ita, an ce tana da jinnu ba za ka yadda ba. Haka ne? To zai iya zama masul jinni ta'i. Akwai kuma wannan in ka zo ka ganta ita a rayuwarta bata taɓa samun lafiya ba kullum, saboda kes ɗin ya shiga jikinta ma har ta fita daga hayyacin mace, ta lalace, ta rame, ta yi baki, ta dawo kamar skeleton. Ana samu ko ba samu? Ita ko ina a jikinta ciwo yake, kuma an je an duba asibiti ita ba sikila ba ce, kuma ba ta da hanta, kuma ba ta da diabetes, kuma ba ta da wani ciwo makamancin haka. An fahimta? Sannan kuma akwai matsala na juz'i, shine matan da za ta samu ko namiji a ce wani ɓangaren jikinsa ya tafi. To ya kamata ku tantance wannan. In an tambaye ki shafan aljani ya kasu kashi nawa, za ku ce kala nawa? Masul jinni da'im, da'if, kulli, juz'i. Akwai matan da kuma za ta samu in na juz'i ne za ta ji kullum tana ciwon kai mene? Rabi. Ana samu ko ba samu? Za ta ji ta kawai rabin kan ne kamar ba a jikinta yake ba. Akwai kuma wanda in ciwon ya tashi mata lokacin al'ada yakan zo mata, kafa ne take fama da shi. An gane? To wannan shafan aljani yadda suka zama rarrabuwansu kenan wanda ba na ashik ba. Amma shi na ashik, a matsayinku na iyaye mata, akwai bambanci tsakanin nau'in cutan ashik na budurwa da bazaura da matar aure? Akwai bambanci? Alamat ɗin akwai bambancin yanda yake wa budurwa daban, yanda yake bazaura daban, yanda yake wa mata aure daban, yanda yake wa tsohuwa daban. Akwai bambanci? Da matan aure da budurwa da bazaura da tsohuwa duka hukuncinsu ɗaya ne? Ha? Akwai bambanci? Ha? Don akwai bambanci, a bambanci yake? Abin da ake so ku gane, da ashik da al'ain da alhasad akan budurwa kusan iri ɗaya ne. Duk yarinyan rashin samun miji ga ya budurwa a wannan zamani baya gwada cewa tana da ashik. Rashin samun aihuwa ko rashin zaman gidan miji ga ya budurwa baya gwada tana da al'ainu. Yawan rashin lafiya a jikin mace ko kuma rashin nutsuwa, duk abin da ake so ba ta yi, shi ma baya gwada cewa tana da ashik. Da masu da ainu da hasad shine babban karatun da ya kamata duk matan da take da ɗa saurayi ko take da ya budurwa, to hankalinta ya kamata ta koma kan tun daga nan nan tukunna ta zo kan nan. Idan yarki ko ɗanki zai samu matsala, ki masa hukuncin aljani, to za ki shekara har ki gama rayuwa kina maganin jinnu ba ta warke ba. Kuma ko ta yi auren za ta iya fita, kuma za ta yi ta koran samaruka, kuma za a yi auren ta kasa zaman lafiya. Wannan ita ce babban abin da ake so ya da ɗa in kin haifa, abu na farko ki fara bincike a kai. In kika ga ɗanki ko ‘yarki abin da kike so ta yi ta kasa yi, abin da kike ɗora ta a kai ba ta yi, amma duk abin da kike so ta yi za ta yi ƙoƙarin ta yi ta kasa, amma in kika zo hukunci Za ta yi miki nadama, nadaman da kuma har ki ji tausayinsa, amma gobe in ta zo za ta yi abin da ya fi haka, to sai ki hukunci akan al'ainu. Yana makaranta, tana makaranta, yana da ƙoƙari, tana miki biyayya, rana ɗaya bijire. To sai ki fara binciken al'ainu ko alhasad. Domin wannan cuta guda biyu su ne suke fara kama mutum, sai su buɗe ƙofan aljani. Kamar yadda direba yana samun daman tuƙin mota ne idan na farko ya samu ɗan mukulli ya buɗe ƙofa. Ya samu mataki na nawa? Menene abin da ya rage? Sai ya sa ki kawai sai ya tafi. To waɗannan su ne makulli, wannan kuma shine buɗe mota, wannan kuma shine asalin controller na tafiya. Domin aljani bai samun shiga jikin namiji ko mace ko babba ko yaro sai ya samu ƙofa. Ƙofar da yake samu kuma shine ko kambun baka ko cutar hasada. Shi yasa ku dinga kiyayewa, in yanzu kina da ƴa sai ya zama aure ya gagara, ta ƙi abin da kike so, ko ta kama shaye-shaye. Don ya faru a Abuja. Yarinya ce budurwa, kuma abin takaici iyayenta manyan mutane. Sai aka ce ta shiga cult. Aka ce 'yan secret ne suke amfani da ita, ma'ana suke yawo da ita. Yarinyar dai tafi ƙarfin iyayenta. Wato yarinyar uwarta ta kashe kuɗi ya fi miliyan 50, amma akan bokaye. Domin akwai wanda za a ɗauko shi a biya masa hotel ya ce a bashi miliyan 2, akwai miliyan 3, akwai miliyan kaza. Wannan irin abin da ake tafa faɗa kenan. Sorry, miliyan 50 ko 20, abin da dai suka faɗa mu. To yarinya har ya kai ga cewa miliyan 20 suka ce mun, ba 50 ba. Yarinyan har ya kai ga cewa tana claiming cewa manyan 'yan cult sun haɗa ta da wasu dakarun mutane manya. Har a cikin wayan takan iya turo namban manyan mutane 'yan siyasa, wasu senators ne, wasu kuma former governors ne. Yarinyan ya kai ga cewa duk chain ɗin da aka sa mata ba a san lokacin da za ta tsinka ta gudu ba. Sai aka ce ai 'yan cult ne suka kama ta, mana tana tare da 'yan secret society. Yarinyan ta gawurta, za ta iya zuwa wajen wata ƙawarta su haɗa baki ta ce wa ubanta an kama ta, amma ba za a sake ta ba sai an ba da kuɗi, a ba da 200, 300, 400, 800. Hankalinsu ya tashi. Aka kawo yarinyan. Sai na ce ina so mu zauna da ita. Da muka zauna da yarinyan, ta gama jami'a a nan arewacin Najeriya. Sai na ce uwarta da uban su zo, amma zan yi magana da ni da yarinyan personally, daga ni sai ita sai Allah. Amma muna zaune a falo, ƙanwar uwarta ina so kuma ta zo mu zauna mu zama mu uku, ƙanwar ubanta. Da yarinyar ta zo ta zauna, a musulunci akwai human psychology. Wallahi billahi, ina kallon yarinyan kafin ta fara magana, zuciyata ta raya min wallahi shaye-shaye take, babu wani cult da aljani a jikinta. Wallahi. Domin yarinyan tana zaune tana magana, amma kamar tana jin bacci, kuma fatar bakinta ya yi baƙi. Kuma alamar ya tana shaye-shaye abu uku za ki duba. Ki duba tafin hannunta, ki duba fatar bakinta, ki duba ƙwayan idonta, ki duba kan harcenta. Wallahi. Kuma sannan in yarinya tana shaye-shaye, ki kalle ta, za ki ga jikinta ya yi mulmul, amma ba na haske ba, na duhu. Domin in suka yi wannan shaye-shayen yakan sa musu yunwa kuma suna bacci. Suna bacci. Na ƙare ma yarinya kallo, na mata tambaya tun daga farko har ƙarshe, sai na gane na farko ubanta shi ya cuce ta, domin na farko lokacin da ta gama secondary school, Ya ɗauke ta ya tura ta jami'a, jami'an da ya tura ta aka buɗe mata ɗaki ita kaɗai ta kama. Ta gaya min da bakinta, ta ce account ɗinta, tana 'yar makaranta 'yar aji ɗaya, tana zuwa da 400 800,000 a cikin account ɗinta. Saboda haka taƙaice dai yarinya sai na gane cewa tramol take sha, domin in yarinya tana sha za ta dinga faɗuwa, tana kamar mai farfadiya, bakinta yana kumfa. Kuma duk lokacin da yarinya ta saba shaye-shaye, in ba ta sha shi ba, ba za ta samu kwanciyar hankali ba. Kuma in ta zamto addicted akan wannan, za ta dinga samun faɗuwa kamar tana farfadiya. Sannan kuma in yarinya tana shaye-shaye, duk girmanka, duk darajarka, za ta iya ƙura maka ido, tana kallon ka, ba za ta kifta ido ba. Kuma in ta raina wanda take magana, ko sa'an ubanta ne, ba zai tashi ba, za ta ce tana son sa. Suna da wannan. Ai saboda shaye-shayen wasu yakan sa su su dinga biye-biyen maza. In ba tare in tana jin shakkanka ba za ta faɗa ba, amma bayan idon kan za ta yi magana. Jama'a, abin mamaki, da na gaya wa mahaifiyar na ce wallahi yarinyanki babu wani maganan aljani ka cultism, wallahi an samu cin karo ne kawai na rashin tarbiyya da kuma ƙawaye na banza. A bayan ido na sai ta ce ƙarya nake. Na mata rantsuwa na ce wallahi ya ce a wajenmu, dan mijinta wan yayanmu ne, na ce wallahi da sai na mata rashin kunya, saboda ni na faɗa mata abin da na sani ne. Amma ta ce wai sai ta haɗa kai da wani boka, sai bokan yake cewa wai ai ko da Abdulwahab ɗin aka kawo, ai ya san Abdulwahab, ko da Abdulwahab aka kawo sai ya tabbatar da yan cult ne a jikinta. Ƙarya. Kanan kai ku da nisa, yarinyar da aka kama ta aka yi kamfin ɗinta aka hana ta komai, yanzu ga yawa sai ta gaya min da bakinta, ta ce malam, a ido na gaya mata, na ce ido da ido, na ce wa uwar ƙanwan uwar, na ce wallahi yarinyar nan babu wani cuta a jikinta, kawai matsalar yarinyar nan abu uku: ku raba ta da inda take. Na biyu, ku yi ƙoƙari ku sama mata miji ta yi aure. Na uku, ku cire ta daga garin da take. Ina rufe baki ta ce wallahi abin da malamin nan ya faɗa gaskiya ne, malam ka gaya musu suna mun aure, wallahi zan shiryu. Ashe yarinyar tun tana 300 level take so uwarta ta mata aure, uwar ta ce irin kalan mijin da zai aure ta bai zo ba. To saboda haka bincike na farko da za ka yi akan yarinya shine, da na binciki tarihin yarinyar sai na samu yarinyar tun tana karama ta samu wannan ciwo na al'ainu, sai ta samu ciwo na biyu alhasad. Ta ina ta samu al'ainu? Duk lokacin da kake da ɗa ko ‘ya, Allah ya masa wani halitta a tare da shi, halittan ya zama guda uku, ko yana da kyau, ko yana da lafiya, ko yana da nutsuwa, to sai ka dage da addu'a a kansa, bakin mutane sai zai iya cutar da yara. Kuna ji na? Sannan na biyu, idan ɗa kina ƙoƙari a kansa, ko kina ƙoƙari, lokaci ya yi ko? Ya bushe ma, ya koma an sayo ne, wallahi ya bushe. Biran ku na Najeriya ne, na waje baya haka. Taib, kuna ji? Wannan fa darasin musamman saboda ku iyaye da masu da'awa fa na keɓe shi fa. In na yi tambaya ba amsa ba fa shikenan, cancel. Kuna bi na hankali? Saboda wannan matsalan shaye-shaye ga asalin kifon ɗin. To shikenan, idan yaro ko yarinya ta samu kanta, sai a duba waɗannan abubuwan. Wani lokaci kuma ke kanki uwa kina taimakawa wajen yarki tun tana jinjira. Shi yasa cikin littafin babban malamin mu Ibn al-Qayyim al-Juzi, Allah ya masa rahama, yake cewa wani lokacin jinjiri yana fara samun attack tun yana jinjiri. Yan barka, kai yana da hanci, kai wannan mummuna ne, kai yana kama da wane. Da kun ga wannan magana, shi yasa ma malamai suke gani ma barkan ma bai da amfani ma. In ya zo yana cikin ɗaki, kuna jina? Yana waje, ina nake a yaro yana bacci, me ya kamata ma ki shine barakallahu laki fi malhibi laki wa shakartal wahib wa balagha ashid wa rizqa birrahu. Ba su iya ba, dan ba sa zuwa islamiya wasu. To shikenan, Wani yaron kuma yana samun wannan matsalar daga lokacin da ya fara tasowa, tsakanin rarrafe da kuma tsakanin zama. Wannan early age nasa shine duk wasu halitta da Allah yake da ake sha'awan ƙananan yara, yara suke fitowa wannan lokacin. Lokacin da yaro ya fara rarrafe da zama ko? Sannan sai na biyu lokacin da yake koyar tafiya ko? Sannan na uku lokacin da ya kai daga shekara 3, daga shekara 2 zuwa shekara 3 ko? Daga lokacin, to daga lokacin baki yake iya cutarwa. A lokacin da kambun baka ya zo kuma, wani lokacin kambun baka baya fitowa kai tsaye shiga jikin mutum sai sun haɗu tare da hasada. Kamar yadda typhoid da malaria take tafiya, haka kambun baka da hasada take tafiya. Domin zuciyar idan ta gani, ta kyasa, ta ji abun bai yi ba, baki kuma zai furta, ido sai zuciya sai ta raya, sai ido ya gani, sai baki ya faɗa. To inda kuma aka fi samun matsala akan yara shine so da dama wani lokaci iyaye suna ƙoƙarin tarbiyya. Wallahi wani yana ƙoƙarin saya ma yaransa kayan jin daɗi da morewa ba dan ya lalace ba ne, wai dan kar ya faɗa cikin wasu abubuwa ne. To wannan kuma sai mutane su yi amfani da shi. Kun san yana daga cikin abin da Allah ya jarabi 'yan Najeriya. Duk duniya babu mahasadi tsakanin hasada tsakanin talakan Najeriya da mai kuɗin Najeriya. Shi talakan Najeriya kullum addu'ansa bala'i ya samu mai kuɗi. Shi kuma mai kuɗi rowa da ƙaton katanga da ƙaton gate. Eh, haka ne. Ko ƴan uwanka ne yanzu kana da ƴan uwa kana musu rowa, wani fatan ka mutu zai. To so da haka taƙaice yawan baki akan yaro yana lalata shi. To daga lokacin da yarinya budurwa ta fara tasowa, ko kuma iyaye mata kuma kun ba da dama wajen cutar da 'ya'yanku. Ban san garin nan ba, amma kaman Kano, kaman Maiduguri, kaman Bauchi, kaman Yola, kaman Abuja, a nan ne zaka ga mace ta yi wanka, ta je gidan biki, ta sa 'ya'yanta 'yan mata a gabanta sun sa gele, ita ma ta sa gele suna tafiya. Kuma a baya fa ta je Islamiyya tana sa hijabi da niqabi, amma za ta yi wanka ta shiga gaba tana tafiya tana kora su kaman agwagi, suna gaba ita tana baya. To wannan lokacin da kika shiga cikin mata 'yan uwanki, yanzu wance har yarki ta kai kaza, yanzu har kina da kama kaza, yanzu wance ce kaza, to nan ma baki zai fara kama yarinya. Al'ainu. To daga nan kuma sai alhasad ya shigo ciki. Dan me yasa wance har ƴaƴanta suka kai nawa, ko ƴaƴanta suka fi nawa, ko Allah ya musu kaza? Sannan kashe ƴaƴanki kuma shine haɗuwan da kuke a gidan biki. Ai duk cikin ƴaƴana ba mai karatun wani, ai wane yayi na kaza, ai a makarantar su an ce yayi kaza, ai na masa kaza, ai na masa kaza. To lokacin kuma sai kambun baka da hasada. Lokacin da kike magana ke uwa baki sani ba bai da kyau. Lokacin da kike magana a cikin abokan zaman kuma akwai mahassade. A lokacin hasada in ta taso, a Sheikh Salih Al-Uthaymin da shi da wani malamin mu a Maiduguri suka ce ƙarfin cutar hasada ta fi sihiri a jikin mutum. Domin aka ce wa min sharrin hasidin, ba a ce wa min sharrin sahirin iza sahara ba. To wannan shine tushe wanda idan ya kama yarinya ko ya kama yaro tun yana ƙarami, to wannan shine yaro yakan kaiwa asalin stage wanda dukkan wata bala'i take samu shine dab da lokacin da ya ko ɗa yake fara balaga. A lokacin dukkan waɗannan crisis ɗin suke bayyana a jikin yaro. Annabi Yusuf, ‘yan uwansa cutar hasada ce ta sa ai suka ce a kashe shi ko? Amma hasadar bata zo ba sai da baki ya hau. Shi yasa daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu da malaman sunna shine duk wata ni'ima da Allah ya miki ko ya maka sai ka ɓoye shi, yana daga cikin rigakafi na maganin hasada. Lokacin da ya mafarki, me mahaifinsa ya ce? Ya ce ka ɓoye mafarkinka. Saboda me yasa ya faɗa haka? Saboda ƴan uwansa ko? Da saboda haka shi ɓoye ni'ima yana daga cikin abu na farko. To ya zaki ɓoye ni'ima akan ƴaƴan da Allah ya baki maza ko mata? Na muku tambaya, ya za a yi? Yanzu kina da yara ƴan mata guda huɗu. Kuna ji na? Guda huɗu, kuma duk gaba ɗaya kansu ya zo, kuma duk za a iya auren su a lokaci ɗaya. Kuma ga biki ya kama za ku tafi gidan dangi na ƴan uwa. Kuma bikin nan aure ne da za a yi shi wanda ya kasance na ƴan uwa, ya zaki?
Amma za a haɗu waje ɗaya, kamar yaya su zauna da hijab da niqab a cikin gidan biki? To kun san ku mata inda kambun baka yake shiga jikinku? Saboda na farko bayyana ado, kuma su mata ba wai adon ne. Matan Najeriya, akwai nazari, akwai bahas, bincike da muka yi a dangane da matsalolin mata. Mun kasa mata kashi uku. Wato matanmu na Najeriya, dalilin da yasa kambun baka yake cutar da mata ƴan uwansu ko ba wai matsalan ado bane, ba wai matsalan kyau bane, ba kyan fuska ko wani abu ba. Wallahi mata suna cutar da mata ƴan uwansu da ƙananan yara ƴan mata saboda kambun baka na nau'in halittan jikin da Allah ya yi wa mata. Shine za ku ji tana cewa, a ƙasar Hausa suna cewa, za ku ji tana cewa tana da diri, ba haka suke faɗa ba? Ko? Tana da kaza. Ai shedanun mata ba sa magana kai tsaye akan fuska ko wani abu a jikin mace. Wurare guda biyu zuwa uku suke hararowa sai su ce kaza, ai tana da kaza, ai wance tana da kaza, ai wance kaza ce a cikin mata. Amma wai maganan kyau, kan su faɗi maganan kyau sun yi maganan diri da halittar jiki. Shi yasa binciken da aka yi kwanakin baya, wani malamin mu yake faɗa mana, yace yawaitan kansan nono da yake yawaita a jikin mata yana alaƙa da mafi yawan matan da suke ado da nonon jikinsu. To a cikin mata ba ku da ce wance tana da kaza? Ba a faɗa? Ai tana da kaza? To abin da ya faɗa kenan. Allah ya kiyaye. To shikenan, sai kuma matsala ta biyu. Yanzu mun fahimci cewa wayannan cuta guda biyu, kambun baka da hasada, su ne asalin genesis na ciwon da yake ɓata yaro ko? To menene alamominsu? Duk lokacin da yaro ko babba ya samu cutar kambun baka, cikin alama mafi girma da ake gane ciwon ya masa illa shine alamar cutar kambun baka da cutar hasada a jikin namiji ko mace, shine rikicewa da rashin gane tantance haƙiƙanin abin da yake damun maras lafiya. Yana daga ciki na farko, za a ce aljani, a zo a yi ta ruƙuya, babu wani alama da za a gani. Na biyu, za a zo a ce cutar sihir aka masa, babu wani alama. Amma menene mafi girman alamar da ke bayyana cutar al'ainu a jikin ɗan adam? Shine mutum ya zamto da yusul hayat, duk abin da zai amfane ta amfane shi ba zai iya ba. Duk abin da zai amfane ta, ga ta fa budurwa ce, amma wallahi sai uwarta ta mata magana, in ta ci abinci ta kwanta, to kwanan ma a wajen za ta bari. Kuna ji na? Sallah kuma sai kin yi fada da ita, ba a maganan kuma karatu. Sannan wani lokaci kuma za ki kasa gane abin da yake damunta. Wani lokaci za ta samu kanta cikin tsananin ciwon kan da bai jin magani. Sannan wani lokaci kuma za ki samu kanta wajen samun matsala na shiɗewa da ɗaukewar numfashi, ta dinga ƙanƙamewa, ana cewa aljani, babu wani maganan jinnu. Sannan wani lokaci akan same ta na yawan rama wanda baya da wani asali, haka kawai ta samu kanta wajen rama. Kuma daga cikin alaman, za ku ga bakin budurwa na bushewa, za ku dinga jin tana warin baki, za ku dinga jin kaman tana warin ƙashi, za ku ganta wata rana ta zo raga tsawo, babu nutsuwa, ku rasa gane me yake damunta, me yake damunki. Uwarta mahaifiya za ta iya zama kishiyarta ko kuma ta zamto bata da ma mahimmanci a wajenta. Amma kuma in aka kwana biyu abin ya dawo hankalinta, za ta dawo kaman bata taɓa waɗannan abun ba. Duk abin da ta sa a gaba ba zai yi ba, in boko ne ba za ta iya yi ba, in kuma karatun addini ne tana farawa za ta bari. Kuma daga ran da aka ce saurayi ya mata sallama, an sanya mata abokin gaba, ko ta fara mu'amala da shi, ba faɗa ba zagi, a ga sun rabu. Amma kuma a gefe, wadda ba aurenta zai yi ba, za a iya samun alaƙa tsakani. Wani lokacin kuma shedani in ya samu daman shiga jikinta, to nan ne ashik yake iya samun daman shiga. Amma daga cikin alaman cutar kambun baka shine karatu zai gagara, ƙoƙarin da yake yi zai dinga dawowa baya. Hasada da kambun baka ya shiga jikin ɗanki ko ‘yarki kenan. Sannan kuma lokacin da jinnu ya samu daman shiga, idan ashik ya shiga ciki, Shi kuma abin da zai shine sai ya fake da wannan hali, aure sai ya gagara. Wani lokacin kuma ashik akan ci nasara a kansa, za a yi aure, amma kuma lokacin da aka yi aure za ta samu kanta daga ranar da aka ce za a ɗaura auren, wata in tana da ƙarfi, tana da iko da iyayen, za ta ce wallahi a bar auren nan, ba ta so. Wata kuma za a iya ɗaura auren, amma sai an zo ran da aka ce za a kai ta gidan miji, ciwo zai tashi. Kuma ashik yana sanya wa mace irq, mana jini ya dinga zuba a jikinta. Ashik yana iya sanya wani abu, sai mace ta shiga cikin gida tana zaune, daga alamar mijinta zai zo ya sallama, sai gabanta ya faɗi ta ruɗe. Kuma ashik yana iya sanya mace ba faɗa ba zagi, haka kawai miji ya ce, "Wance, ki je gidanku, na sake ki." Ashik yana iya sa ka ga mace nitsatsiya mutumiyar kirki, yarinya nitsatsiya mutumiyar kirki, ashik in ya ga dama yana iya hana ta aure. Kaga mutanen kirkin ba su zuwa, sai kuma waɗanda ba su kai mutanen kirkin ba suke zuwa. Ashik yana sa haka, saboda su kansu mutanen kirkin ba aure da su zo da shi ba. Sannan daga cikin ciwon da ashik ya fi sanya wa mace bayan ciwon kai, yana sanya mata udwi. Me yasa mace za ta samu udwi? Saboda na farko yana zuwa cikin bacci yana saduwa da ita. Wannan matsala na cutar toilet infection da ake magana shine udwi da Larabci. Wannan shine udwi lin nisa. Mana yana sa mata alamomin da yasa mace za ku ga in tana, duk matan da take budurwa ko mata take da masul jinil ashik, za ku ga tana da udwi. Me yasa take da udwi? Saboda cuta ce da mafi yawa ake samun shi wajen kazanta. Manzo Allah kuma ya faɗa mana mafi yawan aljanu menene? Kazamai ne ko qabis ne ko? Ina ne wajen zaman su? Ina ake ɗaukar cutar infection? To zuwa da yake ya sadu da ita cikin bacci shine yake haifar mata da wannan cuta na udwi. Shi yasa kullum muke cewa masu magani da masu ruƙuya, in budurwa ko matar aure ta zo da yawan cuta na toilet infection, duk magani an yi ba a warke ba, abinda za ka mata na farko shine sai ka ta je ta yi abdominal scanning. In aka yi abdominal scanning, wasu lokaci akan samu ciwo guda biyu masu kama da juna. Ovarian yana sanya mace ta ji alamomi na udwi. Na farko ciwon kai, ciwon baya, mijinta bai isa ya kusance ta ba, jininta yana wasa, akwai discharging, sannan kuma akwai sharp pain gefen hagunta, left side ko right side, takan ji kamar ana suka ko kuma asalin ta ji kamar an yanke ta haka. Kuma yana sa mata sudashi, yanayin ciwon kai. Udwi yana sanya wa mace tashin zuciya, ciwon kai, ciwon baya, zafi lokacin saduwa, tenderness na breast, nonon ta dinga cika, wata rana ma har ya dinga ruwa in udwi ya zamto ya yi ƙarfi a jikin mace. In ta matsa nonon za ta ga yana fitar da ruwa kamar na shayarwa, amma shi ma kuma fitar ruwan nono kamar na shayarwa akwai wanda mace in tana da masul jinnal ashik, in aljani yana saduwa da mace har zai sadu da ita, har ta yi mafarki ta biya buƙata, har ta yi mafarkin aihuwa, to lokacin da take mafarkin shayarwa in tana da ashik, lokacin da take mafarkin shayarwa a mafarki za ta ga nononta ya cika, in ta matsa nonon za ta ga ya fitar da ruwa tamkar da ruwan shayarwa. Wannan na ashik. Amma yaya na udwi yake? Shine za ta matsa nonon. Dr. Abdul Na'im ya ce in ta matsa nonon, ruwan zai fito, amma ba irin ruwan shayarwa ba, zai fito kamar ruwan kurji. Wata rana fari zai fara fitowa, bayan fari ya fara fitowa sai kuma na biyun sai biyo kamar asalin ruwan ɗiwa da Hausa. Kun san ɗiwa da Hausa? To udwi kenan. To wannan in mace tana da ashik, idan ya sanya mata, saboda shi kazami ne, saduwa da ita da ya sa mata wannan cutar mene? Cuta na mene? To ya za a yi a bambance cuta na udwi na ashik? Ya za a bambance udwi na ashik da kuma asalin da udwi na adi? Ya za a bambance wannan cutan infection ne wanda aljani ya haifar, ya za a bambance kuma wanda ba na aljani ba? Dama ai an ce duk aljanin da yake saduwa da mace aljani ne na ashik, ko? To ya za a bambance wannan? Gashi kuma alamomin kusan iri ɗaya ne. Ya za a bambance? To hanyar da ake bambancewa hanya guda ɗaya. Duk mata Duk mata wanda take mafarkin ana saduwa da ita, kuma a mafarkin saduwar takan samu kanta wajen biyan buƙata, har wata takan so ma ta ji tana irin wannan mafarki. Ana samun irin wannan matan, domin shi ashik in yana son mace, in tana da miji, sai kuma ya cire so, ya cire sha'awa, ya cire tunani tsakanin matan da mijin, sai a samu wata 2, wata 3, wata 4 akan tana jin haushi, tana damuwa, har sai ya kai ga ya fita a ranta. Wata ta taɓa faɗa mun, Balarabiya ce, mutumiyar ƙasar Tunusiya, amma mazaunan ƙasar Algeria ne. Ta ce ta samu kanta wajen irin wannan yanayi. Mijinta, ita tana Tunusiya, mijinta yana Faransa. Ta ce wallahi wata rana har addu'a take, har so take a ranta ta yi mafarkin wani ya zo mata a cikin bacci. To idan ashik na udwi, yadda za a gane shine samuwan mafarkin saduwa da yawaita mafarkin saduwa shine yake tabbatar da wannan. Amma in mace tana da waɗannan alamomi, ba mafarkin ana saduwa da ita, ba za a mata hukunci tana da masul jinnil ashik ba. Dama abin da ya kawo shi saduwan shine ya gwada shaidani ne yake zuwa mata. To shi kuma shaye-shaye na matasa, shi kuma abin da yake janyo wa matasa shine fushin iyaye yana ƙara lalata su. Tir za ka gani ɗan abu kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Yasa malamai suka hana guda abu guda uku. Ba a so ki zagi yaro, da yawan dukan kan yaro yana sa ya zama dolo. Ba a dukan kan yaro da haka rankwashi, ba a so, yana lalata yaro. Sannan na uku, ba a cewa ki je ka za ka gani, ba a yi. Idan yaro ya ɓata miki rai, ki yi addu'ar shiriya a kansa, domin a baya abin zai zo ya dame ki. Da suna yara matasa maza, shaye-shayensu akwai baki. To yanzu wannan al'ainu da wannan alhasad, idan an tabbatar da shi ya kawo, wani hanya za a bi a yi magani? Wani hanya za a bi a yi magani? Waɗannan cututtuka, wani hanya ne maganinsu, kuma ya ake magancewa? Na farko, in kin tabbatar da fushinki da ɓacin ranki akan ɗanki ko ‘yarki yayi yawa, ke da uban ku ne mataki na farko. Shine abin da ake so. Sai a duba hadisi cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabut Tauhid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa sun kawo wani marar lafiya kaman zai mutu gaban Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa musu ya ce, me ya same shi? Sahabin ya ce wani ne yana wanka ya ga bayansa, sai ya ce bayansa na da kyau, sai faɗi kaman zai mutu. Annabi ya ce, kai tanku, me yasa kuke kashe ƴan uwanku da bakunanku? Daga yau duk abin da ka gani ya baka sha'awa, inji Annabi Muhammad, ya ce kai addu'a na albarka. Nan sai manzon Allah ya ce a kira mutumin da ake zargi yayi alwala. Yana alwala ya ba wa marar lafiyan, yana wanka, sai Allah ya warkar da shi. Yanzu mataki na farko daga gida, ke uwa. Kun gane yanzu? Ha? Wannan shine mataki na farko. Uwan, uban, sai ku haɗu, sai ku dinga rabawa duty duty. Yau ke da daddare ki alwala, sai ki tattara ruwan alwala, sai ki kira yaron. Kar ki duba girmansa. Wallahi, ɗa yana girma ne? Ha? Wato inda za ku gane cewa ɗa bai girma, duk mukamin da ka samu a duniya, in ka je ka ziyarci mahaifiyarka ka bata, in ka tashi tafiya sai ita ma ta nemi abin da za ta baka don ta faranta maka rai. Ko? Muna da wani sanata a garinmu, idan ya je gaida mahaifiyarsa ya zauna ko da safe, in ya je da 'ya'yansa sai ta kawo masa koko da kosai. Wallahi shi kuma ya sha ti da biredi hala. Idan ya zo, in 'ya'yan da su sa hannu su ci, jikokin da ko, sai ta bige hannunsu ta ce ka ci, in baka ci ba da su cinye. Ha? Wannan a canza mana wani, ba za su canza ba? A je a canzo mana, ai ba fasa muku. Idan kika yi alwala, Kuna ji? In kika yi alwala, sai ki ɗebi ruwan, sai ki bashi ya yi alwalan. Sai dai wajen alwalan ku yi taka tsantsan. Wajen face mene? In kina mura sai ki haƙura. Domin in kika zo kika face hanci, kika wanke, wai kambun baka daga ina yake fitowa? Ido da ina? To lokacin da kika wanke ido da kurkurar da kika yi da wanke ko ina kika yi, aka ɗebi ruwan aka bashi, in akwai bakinki ko bakin uba a jikinsa, malamai suka ce da izinin Allah shine abin da annabi ya ba da fatawa akan wancan ya warke. To ɗanki in ya lalace ta fuskan baki naki ko bakin uban, don an fi samun jarabawa, mafi yawan iyaye maza su ne ba su da haƙuri akan ‘ya'ya. An fi samun jarabawa kuma iyaye mata su suka fi lalata ‘ya'ya mazan. Ranar na ji ana hira da wata mata, inda za ku san akwai soyayya tsakanin uwa da ɗa. Shi ne number one a Najeriya wajen kashe mutane da yanka su da jefa musu bam. Amma a zuciyarta duk da haka in kika saurari hirar za ki ga akwai soyayya da tausayi tsakanin uwa da ɗa. To shi yasa in kika yi alwala sai ki bashi yayi wanka da shi. To idan uban ya yadda yayi, in bai yadda ba sai ki yi ƙoƙari ke ki ci gaba da yi, don wani lokaci akan samu matsala na iyaye. Akwai uban da zai ce shi saboda ya yi ƙoƙarin, ya yi ƙoƙarin, ya yi ƙoƙarin. Suka misali, akwai wani yaro, ubansa da bakinsa yake gaya min, ya ce ya biya masa kuɗi a Ingila har ya gaji, ashe bai karatu. Akwai wata yarinya ita ma da ubanta yake faɗa mun, yake cewa ya biya mata kuɗi, da ta tashi ma dawowa sai ta dawo masa da irin zanen nan na Turawa a hannu. Kuma waƙa, waƙa, duk club ɗin da ka sani a wancan ƙasan, ba club ɗin da ba ta shiga. Amma Allah ya taimake ta, yanzu ta dawo ta auri mai ɗinkin su na gidansu. Ai ya zo mata da kyau. Ya zo da kyau. Tunda yana da sana'a. To idan aka yi alwala, otela ne? Ha? Wace ƙasa ka je? Ha? A Uganda ai yana da kyau. Uganda akwai ruwan sama ai ko? Akwai ruwa. A Uganda fa idan aka samu ɗan lim haka sai ruwa sha. Dai baƙaƙen arna ne. Sai ta yi alwala, sai ta bashi ya yi wanka ko wani abu. To sai ya zama kuma an yi alwalan, me mataki na ƙarshe? Me wannan? Wancan sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya sami matsala. Allah Ibrahim bamu. Sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya samu matsala lokacin da wata dabba ta cije shi, lokacin da wata dabba ta cije shi, sai ya kama inda ta cije shi sai karanta Fatiha. Sai ya ce, "Waye baka dalili akan haka?" Sai ya ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine muka samu daga cewa duk abu mai dafi ko wani abu wanda yake da guba ya cutar da kai, in ka karanta Fatiha Allah zai warkar da kai." Dan sai malamai suka ce, kambun baka daga ina yake fita? Dafin kunama daga ina yake fita? Maciji daga ina yake fita? Amma maciji da kunama haka kawai suke saranka ba sai wani abu ya faru ba. Me na farko kafin sare ka? Sai ido. Sai idon dabban ya mene? Idan ido ya gani kuma sai zuciyarsa ta yi me? In zuciyarsa ta gani sai baki ya yi me? To nan sai aka ce dabba ma ashe tana da hasada, dan babu abin da zai maka mugunta ya cuce ka sai da hasada. To Fatiha tana maganin wannan, kuma ga Allah ya ce, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa wa rahmatun wa la yazidu zalimina." To nan aka ce in aka samu ruwa ana karanta Fatiha a cikin ruwan, to yana da tasiri wajen maganin cutar kambun baka da hasada. Sai na uku, akan abin da ya shafi itatuwa na, menene wannan na rubuta? Menene wannan? Al'atar. Menene ake nufi al'ataru? Menene ake nufi al'atar?
Menene ake nufi al'ataru? Menene ake nufi al'ataru? Al'ataru itatuwa na magani. Ba gashi ba? Al'ataru wal qunub li sha'ri ba. To na farko, menene waɗannan abubuwa? Me wannan? Ha? Me wannan? Menene wannan? Menene wannan? To wannan me sunansa da Hausa? Ha? Wannan me sunansa? Wannan me sunansa? Ha? To idan kika samu wannan, menene wannan rubuta? Menene wannan? Al-ma'jum al-ayn wal hasad ma'a al-mass al-jinn. To wannan idan aka samu shine mataki na farko bayan karanta Alkur'ani kuma akan magani na abin da ya shafi cutar da ake tunani kambun baka da hasada suka haifar da aljani ko aljana ta shiga jikin namiji ko mace, kuma wasu abubuwa suka biyo baya. Waɗannan cutar da muka faɗa na baya, kambun baka da hasada, ita ce ƙofar da take buɗe ma sihiri ma ya shiga jikin ɗan adam. Domin sihiri baya shiga jikin ɗan adam sai an samu cutar hasada. An gane ko? To wannan ashih ɗin nan ana so ki samo cokali guda 7. Amma wannan akwai kuskure, mala'iq ne, shine jam'in mene? Mil'aq ko? Mala'iq. Kuna ji? Nan za ki ɗauki ki samo zuma, nan lita nawa, kilo nawa? Ha? In kika samu zuma kilo 2, sai kuma ki samo sidir cokali 7, sai ki samo ganyen magarya, shine sidir ko? Cokali 7, sai ki samo kuma ta zargade cokali 5. Kuna ji? Idan aka samu waɗannan, kuna ji na? Idan aka samu waɗannan, sai a samo zuma lita 2. Idan aka zuba, ana so a juya shi. Wannan juyin da aka masa shine ya zama ma'ajum, haɗa garin ganyen magarya da zuma da kuma me ta zargade. Don aka gauraya shi, in aka gauraya shi ya gaurayu, kuna ji na? Kowa ta rubuta? A goge? Ha? Sidir cokali 7. Wannan shine yaranku? Shine yaranku? Wannan cokali, wannan shine cokali 5. Wannan cokali nawa? Wannan kuma haka ne. Kilo nawa? Lita. Lita 2. Lita 2 na zuma, waɗannan abubuwan. To idan aka haɗa, yaya za a yi ya zama yana da tasiri akan cutar kambun baka da hasada da kuma cuta na shafan aljani? In kuma ana tunanin sihiri, yaya za a yi? Kun gama rubuta? To na abin da ake so shine idan kika samu ganyen magarya cokali, ai ganyen tazargade cokali nawa? Cokali nawa ne nawa? Wannan cokali nawa? Wannan cokali nawa? Sai a samo ruwa wanda zai ishi mutum ya sha yayi wanka. Kuna ji? In aka samu ruwa da za a sha a yi wanka, sai mutum ya sa hannunsa ya bismillah, sai ya sha. Zai sha haka. Salasa mene? Haka, bismillahi ki sha, bismillahi ki sha, so nawa? Thumma shine thumma tashrab salasa marratin. Sannan sai mene? Wa taktasil, sai mace ta yi mene? Wanka. Amma suka ce wa yusta'mal bi shakli ar-ra's fi ilaj al-ayn wal hasad wal mas. Wa yusta'mal, ana so mutum ya amfani da shi bi shakli ra's. Menene shakal? Ciccuɗa me? In ana tunanin kambun baka, kambun baka tana fara cutar da ɗan adam ta ido. In mai kambun baka zai fara cutanka, yana kallon ka ta fuskar ka zai fara kallon ka. Cutar kambun baka tana shiga ta fuska ne da ido. Shi Yasa ake yawan samun ciwon kai. To idan mutum ya ɗiba ya sha, zai wanke kansa so uku. Bayan ya cuɗa kansa sai ya yi wanka, sai a bar maganin a jiki na minti 10 ko minti 15.